Alkawari da kuka wa Rabbana, dukan mun yi shaida kun cika shuhada.
Ya Rabbi ka shaida tsari na Yahuda, mu mun yi bara'a, mun bi shirafa wa shuhada. Wa shuhada. Haka tsari na ilahu yake, wanda ya bi shi zuwa ƙarke, za ya rabauta, za ya rabauta, za ya rabauta kamar shuhada.
Alkawari da kuka wa Rabbana, dukan mun yi shaida kun cika shuhada.
Sai ya dina Ahmad ya dina Mahmud ba ni mata Hamid ran da yi shahada ya in Zahara. Ranar Kudus sun shahada. Makiya karnukan Isra'il wurin su kau da duka waje, sun kashe jikokin al'askari don ba sa san muntazari. Kare kuma na da alkawari, ban san jinansu, ban san jinansu, sama ɗauka wa dukan shuhada.
Alkawari da kuka wa Rabbana, dukan mun yi shaida kun cika shuhada.
Ya shuhada na muna jinjina, kun ba da rai ga Rabbana, kun ba da rai kun san dinuna, alkawari kun cika. Kun ba da dukiya, jiki da lokaci, wannan yana nuna ba zo. Kun ba da rai mun san Zahara, ba za mu manta kuma. In na tuna ‘yan uwanmu sun tafi, sai in gaba da sarraiwa. Sun samu jurewa akan dinuna, jinjina gudun shuhada. Buri na dukka uwa har da uba, ƙarshe ya zamo shahidi. Ya Rabbana tsinewa makasa, iyalan gidan mai maka.
Wannan waƙi'a, kamar yadda kuka sani, za mu yi mata mahanga a matsayin jarabawa wadda daga lokaci-lokaci takan zo ma waɗanda suke kira zuwa tafarkin Allah.
Alkawari da kuka wa Rabbana, dukan mun yi shaida kun cika shuhada.
Muna ta'aziyya ga iyayen shahidai, dukkanin marai alkawari zai mace ta hanyar kula ko kusa haka. Su shahidai sun badaran su fansa domin addini ya tabbata. Ya shuhada, kun juriya, duka mu mun yi shaida, kun ba da rai, kun agaza, alkawari kun cika. Lallai muna tare da ku a ko'ina yanzu gaba. Ya Rabbana ba mu sabati mai taimaka wa dinina. Ƙarshe mu zam shuhada, mu zam shuhada.